Bismillahirrahmanirrahim. Basla ɗiyar Inna, kashi na 7. Kamar dirar mikiya haka magana ya daki kowa a ɗakin, kar ma a ce Mom da ta yi mutuwan zaune, don ba ta yi tunanin tsohuwar nan ta kai har haka ba. Da ƙyar Daddy ya iya buɗe baki ya ce, "Inna, wani abin ne ya faru?" Juya masa baya Inna ta cikin kakkausar murya ta ce, "Ni dai na ce ka saki Hafsatu, idan kuma ban isa bane to sai na ji." Da sauri ya ce, "A'a Inna, ai kin fi haka ma a gurina. Kuma na san tunda kika ce na sake ta da akwai dalili." Kalansa ya maida kan Mom da ta gama kiɗimewa ya ce, "Ni Abubakar na sake ki Hafsa saki ɗaya." Wani irin rikicewar kuka ta saka while duk mutanen da ke cikin ɗakin suka yi mutuwan zaune. Kamar ruwa ya cinye su, kar ma a ce Naila, don bata taɓa tunanin Inna ta kai har haka ba. Tsoronta gaba ɗaya sai kuma ya fara kama, sai tsoron Innan ya fara kama ta. Sannan tana kallo a yanzu an girgiɗe mata auren uwar ɗaki, ina ga nata. Ba abin da ke tashi banda sautin kukan Mom a ɗakin. Haisam da yake ya san halin Inna sarai, don haka da mamakinsa bai yawa ba, kawai dai bai yi expecting hakan ne ba. Guri Inna ta samu ta zauna, kana ta ce, "Abubakar, na kuma umartar ka da ka dawo da matarka." If kukan Mom ya ɗauke, mamaki ya lesson ɗinsa. Kamar yadda Inna ta umarci da ya ƙara cewa, "Ni Abubakar na mayar da mata ta Hafsa ɗakin ta, ku zama shaida." Gyaran murya Inna ta yi, kana ta ce, "Abubakar, ka san me yasa na saka ka yi hakan?" Girgiza kai yayi alamun a'a. Yau ta ce, kana da ci gaba da magana. "Na yi hakan ne domin na nuna ma kowa a nan, musamman ke Hafsatu, akan cewa ni na haifi Abubakar. Kuma ni na isa da shi da duk wani abu da ya mallaka a duniya. Domin duk cikin kunnan babu wanda ya san yadda na samu cikinsa da yadda na raini cikinsa har tsawon wata 9 da kuma yadda na fuskanta lokacin haihuwarsa." Kalanta ta ƙara mai da kan Dad, kana ta ce, "Yanzu abin da nake son sani shine, shin Bazla akan Hafsa take zaune ko kuwa akan wannan ja'irar matar ɗan naka?" Ta nuna Bazla. Sannan kuma ta nuna Saba ta ce, "Ko kuma akan wannan 'yar ɗosanan ɗin da take zaman cin arziki, dan Bazla ta fita matsayi cikin gidan nan, saboda Bazla Abubakar haifarta ne kawai bai ba, kuma yau ko ba raina shi zai riƙe ta. Kuma duk duniyan nan ba ta da uba da ya fisa." Ɗan tari ta yi kana ta ce, "Bari dai na gazarce maka zance Abubakar, so nake Hafsa da sauran 'yan fadar zan su san menene matsayin Bazla a gurinsa. Sannan kuma ina son su faɗi menene ta musu suka mata shegen duka. Tsabagen rashin mutunci har da mai shakar mata wuya kamar ta haife ta, ala dole sai ta faɗa musu inda Haisam ya tafi da ita." Har haɗa ƙafa Inna ta yi tana jiran amsa. Daddy kuwa ransa ya yi matuƙar wajen ɓaci. Kasa magana ya illa nuna Mom da yake da ɗan yatsa jikinsa sai rawa yake. Mom na ganin haka ta yi saurin tararsa don ban haƙuri, dan ta san irin ɓacin ran sannan rabon da ya yi har ta manta. Muryar ta ne na rawa ta ce, "Don girman Allah Daddyn Haisam, kamar rai. Wallahi tallahi sharrin sheɗan ne. Wallahi na maka alƙawarin hakan ba zai kuma faruwa ba." Shiru Daddy ya mata, amma jikinsa bai bar rawa ba. Guri ya samu ya zauna tare da ɗora hannu a kansa. Haisam ne ya katse Mom da cewa, "Mom, how could you? Ranar fita ce mun ba ta da lafiya. Shi yasa na kai ta asibiti. Amma ke," ya nuna Bazla, "ban san irin inda kika samu liver ɗin da kika bugan min yar uwa ba. And I will make sure kin yi regretting action ɗinki." Kuka Naila ta saki irin gona gogaggun yan bariki ta ce, "Wallahi honey, ban san me ya shiga kaina na yi hakan ba." Gurin Bazla ta rarrafa ta ce, "Have a little sis, ki san ba zan miki haka da sani na ba." Hannunta da ta riƙe Bazla ta yi saurin kwacewa tana rarraba ido. Daddy ne ya ce, "Bazla yarinya ta, zo nan zauna kusa da ni." Jikinta kaman ba laka haka ta koma kusa da shi ta zauna. Cike da kulawa ya ce, "Menene ya haɗa ki da su? Tell me, kar ki ɓoye min komai." Cike da nutsuwa ta fasar basa labarin abin da ya faru. Tana cikin magana kamar an ce ta ɗaga kai ta ga Haisam ya ƙure ta da wasu sleepy eyes. Sosai ta tsinci kanta da ƙin faɗan abin da Mommy ta ce akan Inna. Sosai Haisam ya ji daɗi dan ya san muddin Daddy ya ji furucin nan to zaman mahaifiyarsa ya ƙare a gidan. Bangaren Mom kuwa wata muguwar ajiyar zuciya ta sauke jin ni Bazla bata tona mata asiri ba. Ta inda Daddy ya shiga ba ta nan yake fita ba, har sai da Inna ta tare sa tare da musu nasiha. Kallon Mom ta ce, "Hafsatu, ban tsane ki ba, Allah ya sani. Kawai son zuciyanki ne da yake nuna miki hakan. Kuma in dai kika sa a ranki cewa ni muguwar uwar miji ce, baki min adalci ba, saboda ban taba ka saka ido a abin da ɗana ya miki ba. Sai ki yi kwana nawa gidan nan amma bai fi sau ɗaya kike gani na ba. A rana ba hurumin gidanki bai dame ni ba. Na san cewa za ki fahimci abubuwan da nake yi nan gaba. Ke ma uwar 'ya'ya maza ce har guda uku." A haka dai aka sasanta abin, inda suka ba ma Inna haƙuri sosai akan ba zai ƙara faruwa ba. Duk da bai kai zuci ba dan sosai ɓangaren Mom ta ƙara jin sanar Inna da Bazla, inda ta ƙudiri niyya mummuna a kansu. Saba da Naila kuwa ɗan san sauƙi, musamman Naila da a ganinta idan suka tattara suka yi gaba ba abin da zai dame ta da wani case ɗin so-called Inna da Bazla. Da dare Daddy ya kawo sababbin iPhone 8 Plus guda biyu da MacBooks ya bama Bazla Amra da daidai matsayin kyautar su.
Ta gama junior secondary school, amma da sharaɗin baya son wasa. Washe gari Naila da Haisam suka tattara suka tafi saboda yin yana da yin aiki da ya kira Haisam, yanayin aiki da ya kira Haisam ɗin. Kwanaki na ta tafiya, haka zalika al'amura masu daɗi da aka san haka a cikin gidan sa Haisam. Basira ne da Amra tafi da gudu-gudu, sauri-sauri don zuwa duba admission list board ɗin da aka kafe a Nigerian Turkish International School Kano. Sunan Amra kawai suka gani a board ɗin, amma babu na Bazla. Duk da rashin daɗin da Bazla ta ji na rashin samun school ɗin, bai hana ta nuna farin ciki ba saboda samun Amra ɗin da ta yi. Sannan ita kuma Armin ta shanye dukkan wani farin cikinta, ta dukufa wajen duba sunan Bazla, amma still bata gani ba. Haka nan suka koma gida ransu duka babu daɗi. Wanda suka faɗa ma Daddy ba ƙaramin rashin jin daɗi yayi ba, so directly ya kira PC ɗin school ɗin saboda sanayya, ya sake yi masa alƙawarin zai duba ɗin. Bayan minti 30 ya kira Daddy ya shaida masa cewa Bazla ta samu admission a school ɗin, amma ba na Kano ba, a Turkish ɗin Kaduna admission ɗinta ya faɗa. Wanda Daddy ya faɗa musu sun yi murna, although sun so su yi makaranta guda ɗaya, amma koma menene ya faru da mutum, hakan kaddararsa yake, don haka kowannen su ya rungumi zaɓin su. Yau ya kasance saura sati ɗaya a fara classes, komai an gama musu, fara shiga aji ne kawai ya rage. Bazla ce zaune bakin mirror, sai gogewa take almost minti nawa tana abu ɗaya, amma kana kallon ta kasan she was lost in thought. "Ikon Allah, inna, yar inna, tunanin me kuma kike yi a ce tun ɗazu kina ta abu ɗaya?" Murnar ne saurin zakulo ta daga tunanin da ta faɗa. Aje wipe ɗin da ta yi ta ce, "Inna, ni kam tambaye ki, wai idan na je Kaduna nan amma a hostel zan zauna ko?" Zama ma inna ta fuskance ta ce, "Hostel kuma, yar inna, bayan kina da gida a can ɗin?" Da wani irin fuskan mamaki Bazla ta kalle ta ce, "Gida kuma, inna? Wa ya gina min gida a Kaduna?" Dariya inna ta ce, "Gidan mijinki mana." Tashi Bazla tana bubbuga kafa tana mai faɗin, "Ni ni ni ni, inna, bana so. Naga kwana 2 ɗin nan sai kina cewa ya Haisam mijina ne, bana so." Dariya inna ta yi tare da kalkaltawa tana mai cewa, "Zo nan, yar inna, wasa nake miki. To gidan yayanki zaki zauna, na cire mijin." Zama ta dawo ta ce, "Amma inna, kin san wani abu? Ni fa bana ƙaunar gidan ya Haisam saboda bana son matarsa Allah." Kama hannunta inna ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba abin da ta isa ta miki in dai Haisam na cikin gidan. In ma baya nan, ni ai na yarda da 'yata, ba za ki zauna a kware ki ba." Haka dai inna ta bata baki har ta shawo kanta. Zaune take a balcony ita kaɗai, sai smiling take tana ayyana abubuwa a ranta. Yau ya kasance saura kwana 2 ta tafi Kedi, so kasancewar akwai bashikan da bata gama biya a gidan ba ne shi yasa take so ta biya da gaggawa kafin ta wuce Kaduna. Agogon hannunta ta kalla ta ga ƙarfe 7:30 na safe, wanda ta san lokacin shine daidai lokacin mai binta bashin za ta fita school, don haka tun 6:30 ta tashi ta gama shirya komai. Ƙarar heels ta ji suna dukan tiles ɗin da zai sada ka da compound. Ƙara makalewa ta yi sosai yadda ba za ta ja attention ɗin mai tahowa ba. Saba ce sai wani yauki take, ta saka wani baby blue fitted gown ɗinta wanda duk wani surar da Allah ya mata ta gama showing, yadda ka san a jikinta aka ɗinka kayan. Daga nesa idan ka hango ta kana kalla yadda fuskar nan ke ta mulka uban sheki saboda makeup ɗin da ta sha, kamar wanda za ta je party. Dan ƙaramin belt ta yi rolling tare da ɗora shade a saman kanta. Gashi ta saka wani uban heels mai shegen tsini, duk da tsayin da Allah ya bata ba za ka taɓa ganin ta ba tare da heels ba. Ko da aka halicce ta an saka anti-heels a goshinta ne oho cewan Bazla. Kasancewar Saba mace ce wadda in dai tana tafiya hardly ne kaga fuskanta ba akan wayanta ba. So as usual yanzu ma hankalinta na kan wayanta, tana ta danne danne tana murmushi. Kana kallanta ka san nishaɗi take, amma mai suddenly sai nishaɗin ya ɗauke sakamakon wani santsi da ta ji ya kwashe ta yayi sama da ita. Lokaci ɗaya ƙarar faɗuwar wayanta da kuma ƙarar ihunta sakamakon yadda ta ci ƙasa suka fito. Wata irin muguwar dariya Bazla da ke laɓa ta saka tana nuna Saba sakamakon yadda faɗuwar nata ya kasance. Fuskar nan kamar an zagi shege. Da gudu ta yi cikin gida sakamakon muryar Momi da ta ji tana faɗin, "Subhanallahi, menene yake faruwa?" Da gudu Momi ta ƙaraso tana mai ɗago Saba da ke kukan wahala. Kallon gaban Saba Mom ta yi, ta ci karo da bawon ayaba. Salati Mom ta saka ta ce, "Oni Hafsa, wane ne kuma ya ci ayaba ya ajiye bawon a nan gurin?" Cike da shesheka Saba ta ce, "Wallahi Mom, Bazla ce, wallahi ba zan yarda ba, yau sai na ci ubanta kuma sai ta gaya min dalilin da yasa ta saka min abin nan." Sai kuma ta sake fashewa da wani irin kuka. Sosai ran Mom ya ɓaci, a hankali ta tallafo Saba ta ce, "Ta so mu je in ga irin hukuncin da tsohuwar can kuma za ta ɗauka yau." Rikonta Mom ta yi dan ta tallafa mata, tana taɓa ta ji ta fashe da wani irin kuka tare da riƙe hannun Mom tana cewa, "Mom, na karye, na karye, na shiga uku." Cike da tashin hankali Mom ta fita ta kira mai gadi ya tallafa mata, kana aka je aka ɗauko mai ɗauri. Tafa Mom take kamar za ta fashe tana ayyana a ranta yau sai ta ma Bazla dukan tsiya a cikin gidan nan. Ko knocking bata tsaya yi ba ta banka cikin falon.
Rarraba ido ta fara ko za ta ga wani gurin yadda ta zo, ko za ta ga wani a gurin yadda su zo cike da masifan nan ta sauke su a kansa. Sallama ta kwaɗa ta man za ta fasa ko ina babu kakkautawa. Da sauri ina ta fito tana cewa, "Lafiya, lafiya, me ya faru? Wani abin ya samu Abubakar din ne?" Wani kakkausan takaici ne ya tokare ma Momi wuya, wato sai abu ya faru da Abubakar ne za ta zo da gudun ta, tsaban munafurci. Ajiyar zuciya ta tare da sassauta kanta, don in aka yi rashin sa'a za ta iya zaginta. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Inna, ina Bazla? Yau ki bani ita don Allah na koya mata da'a. Yanzu ga Saba can a karye, kuma ba aikin kowa bane in ba na Bazla ba." Yar dariya inna ta saka, kana ta ce, "Haba Hafsa, ina mai hankali zai ɗauka wannan zancen? Na ji ta yaya ne Bazla za ta karya Saba da girmanta?" Wani ƙololan takaici Mom ta haɗiye ta ce, "Ina bawon ayaba ta saka mata a hanya, in ma ba haka bane aikin fi kowa sanin shedancin Bazla, ba sai an faɗa miki ba." Sakan baki inna ta ce, "La Hafsatu, ni ke gaya ma Bazla shedaniya ce? To bismillah, ga ɗakin ta can, shiga shi koya mata da'a." Bata jira cewa inna ba ta nufa ɗakin Bazla ɗin. Knob ɗin ta kama ta murɗa ta jisa a kulle. Bata wata wata ba ta fara knocking. Bazla da tun shigowar Mom take laɓe tana sauraron su. Jin knocking ɗin Mom ya saka ta da sauri ta tashi ta cire kayan da ta saka, ta ɗauko nighties ta saka, gaban mirror ta je ta mayar da gashin ta all messy. Kana ta ɗauko eye drop ta saka a idanunta, tuni suka canza yanayi. Kallon ƙofar da Mommy take ta bugawa ta yi, sannan ta yi murmushi ta ce, "Yau Hajiya Mom za ki ga sharrin 'yan zamani." Clip ta samu ta saka daidai cikinta, kana ta nufi bakin ƙofar ta buɗe tare da sakin wata banzar hamma mai sauti. Hannu Mom ta saka ta binciko ta ce, "Don ubanki, abin da kika yi kin kyauta kenan? Yanzu da a ce ta fasa kai me zaki ce?" Wata iriyar irin "I don't get you" face ɗin na Bazla ta bata, sannan ta ce, "Subhanallahi Mom, wane ne ya karye? Me ya faru?" Hannun Mom ta daga out of frustration za ta mari Bazla, ta ji inna ta riƙe hannu ta ce, "Kul, ban yarda da mari ba. Yarinya ta nuna miki bata san zance ba, amma kina shirin hukunta ta? Kin ji ta bakinta, ni kuma in dai Bazla ce ta ci aikata laifi zan baki bulala ki zane ta. Ina cewa ita ma yarki ce." Wani murmushi Mom ta yi, kana ta ce, "Uban wane ne ya saka ki sa masaba bawon banana a hanya? Do you know abin da kika yi causing her? Yanzu ga ta can kwance, how do you explain it?" Clip ɗin da ke bakin cikin ta yi pressing wanda ya shige ta da zafi lokaci ɗaya, kuma ta saka wani alhajin munafikin kuka ta ce, "Mom, fi sabilillahi, me zai sa na mata haka? Sai ka ce wata makiyata ko makiyata, ai ba zan mata haka ba. Mom, look at my eyes, yau tunda na tashi sallan asuba ma na koma bacci. Kai ciki na ne yake ta yatsinawa. Look at my hair, all messy." Jikinta ta nuna ta ce, "Kalla, look at I'm still on my nighties. Ta ya na je na shirya mata hakan?" Sai ta ƙara fashewa da wani kuka har da shishika. Ta ce, "Mom, ban san me zan miki ki so ni ba, ni ban san menene laifina ba." Da sauri na ta ƙaraso tare da hugging ɗinta ta ce, "Share hawayenki yarinyar kirki, ni dama na san za a yi haka. Yanzu fi sabilillahi Hafsa, me kika ƙaru da shi? Yarinya yar marainiyar Allah, baki san illar cutar da maraya ba?" Sai kuma ta sa kuka irin na rikitattun tsofaffin nan ta ce, "Allah sarki Muhammad, yau da a ce da ransa da ba mu fuskanci haka ba. Tsakaninmu da ku wallahi sai dai ziyara." Wani firgici Mom ta shiga, ƙare ma Bazla kallo ta tabbas fa bata ga alamun tun da garin Allah ya waye ta fita ba. Sosai ta ga wata ta kalla inna ta gwada ke ƙoƙarin goge hawayenta, da sauri ta ƙara sogunta a ranta tana faɗin, "Wannan makirar tsohuwar yanzu nan sai ta kashe min aure." Rike hannun inna ta shiga rero haƙuri kamar wata sabuwar maroƙiya. Dariya ce ta kusa ƙwacewa Bazla, da sauri ta shanye dariyar ta ƙara wage baki wajen kuka. Duk da tsanar da Mom ke mata bai hana ta jawo ta jikinta tana lallashi ba. Cike da wata munafukar murya Bazla ta ce, "Mom, ki bata sannu kafin na shigo ni da inna." A hankali a hankali ta lallaɓa su ta bar part ɗin. Gure Bazla da ido inna ta yi, ganin kallon da take mata ne yasa Bazla ta ce, Ni inna bana son wannan kallon, kamar ki ma baki yarda da ni ɗin ba." Gaba ta bar inna gudun kar ta rabko ta. Tana shiga ɗakinta ta haye tsakiyar gado, hannunta riƙe da tube ɗin da ke jikinta. Saitin bakinta ta kai sakaman mic ta fara tsalle da waƙa. "The victory is mine, we party, we party, oh yeah." Haka ta gama shirmanta ta koma ta kwanta. Tunda suka ɗauka hanyar Kaduna take bacci sakamakon baccin da bata samu da daddare jiya ba, saboda gaba ɗaya rabin daren hira ce ta wakana tsakaninta da Amra. A hankali Daddy da yake shine wanda ya kawo ta ɗin ya fara tashin ta. Buɗe ɗat ido ta yi a gajiye ta ce, "Daddy, har mun zo ne?" Murmushi ya ce, "Ehen, ai na ga kina ta sharar bacci hankali kwance, to ki tashi ki taya Daddy driving." Dariya ce ta ce, "Kai Daddy, ka san fa ban iya ba." Fitowa ta yi daga motar tana bin tafkeken gidan da kallo. Car space ɗin ta kalla ta ga wasu kyawawan motoci guda biyar. Gurin da aka sa su kawai abin kallo ne.
Ta sha'afa da kallon dukiyar da aka kashe a gun, ta ma manta tare da Daddy take, sai da ta ji ya riƙo hannunta. A kunyace ta ɗauke kai ta ce, "Allah Daddy, gidan ya Haisam mai kyau ne sosai." Tana rufe bakinta Haisam na fitowa, fuskarsa cike da fara'a. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Daddy cike da girmamawa da ƙauna. Kana ya kira gateman ɗinsa ya fito da luggage ɗin Basla. Kallonsa ya maida kanta tukunna ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba?" Dan sunkuyar da kai ta yi cike da kunya dan ya kama ta tana kallonsa. Dariya Daddy ya ce, "Kai dai da yar inna sai a hankali. To bacci ma dai ta sha a mota ba a magana." Dariya suka sa dukansu. Haisam yana musu gaba yana musu jagora suka shiga cikin gidan. Ko da suka shiga gidan, everything is semi neat, ba za dai ka ce mace na rayuwa cikin gidan ba. Amma duk da haka kyawu da kyawutuwarsa bai ɓoyi ba. Table Haisam ya nemi Lami mai aikin Naila ta shirya musu. Daddy ne ya tare sa da cewa, "Ai sai dai bas da ni yanzu nan zan tafi saboda ina da abin da zan yi a nan an bana son tafiyan dare. Ina mai ɗakin naka?" Ya ƙarasa maganan tare da miƙewa. Dan so kai ya ce, "Wallahi Daddy, ta ɗan yi nisa ne, wai suna da biki haka." "Oh," cewan Daddy, "sha'anin mata sai a hankali. Ai na tura maka komai na school ɗinta ta email ɗinka." Bayan tafiyan Daddy, Haisam ya kai Basla masaukinta tare da mata jagora gun cin abinci, suna ɗan hira akai-akai. Lami ce ta fito da warmers, mace ce da ba za ta wuce shekara 23 ba. Dan da kaɗan Naila za ta tsare mata. Kallanta kawai ya saka Basla ta yi losing appetite ɗinta saboda wani ƙarnin dauɗa da ke tashi a jikinta. Bayan tafiyar ta, Basla ta kalla Haisam ta ce, "Ya Haisam, ni wallahi ba zan iya cin abincin da matar can ta girka ba. Just look how dirty she is." Shiru yana juya maganan Basla don tabbas shi ma ba wani iya ci yake ba. Faɗan su kenan kullum da Naila, ba abin da ta iya dafawa. Dan murmushi ya ce, "Okay, let's eat outside." Shiru Basla sai kana ta ce, "What about I cook something light?" Daga gira ya ce, "Sure, kin iya girki dama?" Tafa hannu ta ce, "Bara ka ga na girka maka tukunna." To masu sauraro, ana za mu kwana, kasance da ni a kashi na 8 ta mijin yadda za mu kaya.